Amalan sarakunan ya zauna, jagoran sarakunan ya zauna, shin ma dai dabda rana da haza amalan sarakunan ya zauna, shin ma dai madakin gai amalan sarakuna ya zauna, wamban gai hakimin gai amalan sarakunan ya zauna, shin ma dai makaman gai amalan sarakunan ya zauna, kilishi na zuwa. Shin ma dai banda sake banda banko, kada ka shagala, duniya da lahira ba ta rago ba, sai rago baya samun madalla. Allah ya kara maka lafiya, magajin baba. Shin ma dai jagoran sarakunan ya zauna.
Mai girma ɗan kwando na mai martaba Sarkin Gaya, al'umma za su so su ji sunanka, cikakken sunanka da kuma inda ka fito.
Alhamdulillahi, ni ne Yahaya Hassan, ƙaramar hukumar Gaya, kuma ni ɗan ƙauyen Gaya ne, Alƙalawa.
To, a taƙaice masu sauraro za su so su ɗan ji tarihinka.
Na.
A taƙaice.
Alhamdulillahi, ni ne Yahaya Hassan, ainihin asalin tarihi na cikakke, na tsinci kaina cikin masarautar Kano a matsayina na madakin kwandon sarkin Kano, kuma alhamdulillahi na zauna ina zaune lafiya da al'umma a har yanzu ba tare da na taɓa samun nagi ko wani kashi a cikin masarautar Kano ba. Babu wani ƙalubale da za a ce na tsinci kaina a cikinsa, sai dai ɗan kurakurai wanda ba za a rasa ba. A matsayina na ɗan adam, dole ne ajizi ne, wasu zan iya yin kuskure.
To, Malam Yahaya, ga ka kuma daga masarautar Kano, sai Allah ya kawo ka masarautar Gaya lokacin da aka samu nasarar ɗaga martabar masarautu, ka dawo gida. Da kana madaki, a yanzu kuma sai ka tsinci kanka a matsayin Sarkin kwandon mai martaba Sarkin Gaya.
sarkin kwandon mai martaba.
Ya ka tsinci farin ciki a wannan lokaci?
Alhamdulillah, farin ciki na ba zai misaltu ba. Domin wannan farin ciki ne wanda yake duk ɗan ƙaramar hukumar Gaya yana cikin taya masarautar Gaya kishi akan wannan farin ciki da ya same mu. Wannan farin ciki da ya same mu shine dalilin da ya sa na haƙura da zirga, na takaita zirga-zirga ta a masarautar Kano. Na tsaya ko da daɗi da ba daɗi, da ina da shi da ba ni da shi, in zauna in taya masarautar mu, ƙaramar hukumar mu, al'ummar mu, in taya su kishi na zake zauna da su. Kuma alhamdulillahi, kuma suna riƙe da ni, alhamdulillahi, sai dai godiya da fatan alheri.
Masha Allah, wato dai kishin gari ya dawo da kai gida ka zauna a wannan masarauta.
Gaskiya ne wannan.
To, shi wannan kwando, me aikin shi kwando ne, kuma a cikin yaran sarki wa yake tayawa aiki?
Yawwa, shi kwando suna tare, suna aiki da kilishi a lokacin da za su taho da hakimai. Idan mun tashi lokacin da za mu taho da hakimai, ba wai kai tsaye muke tafiya gaban hakimai mu taho da su ba. Za mu je mu taho da limamai da wakilai da na'ibai da alƙalai kai. Za mu je mu taho da su. Idan mun taho da su, za su tsaya a bakin ƙofar fada. Za mu wuce mu taho da hakimai. Idan mun taho da hakimai, sannan su kuma za su zo, wannan wakilai za su bi bayan hakimai zuwa gaisuwa gaban sarki, kamar mai martaba sarki.
Wato dai shi ɗan kwando aikinsa kamar sun zo ne su isar da sanarwar su hakimai mai martaba sarki ya zauna. To, amma kuma sai na ji kamar akwai wani harshe da kuke amfani da shi naku na yaren fada. Inda misali a Hausa mun an zo za mu iya cewa kawai za a ce honorable gwamna ya zo ya zauna. Amma ku a fada sai mukan ji cewa ba sa ake cewa wane ya zauna ba. Kukan yi masa wani yare a cikin fada. Ko za ka ɗan iya yi wa mai sauraro ko da na hakimai biyu ne?
Na'am. Cigari ɗan cigari, ƙyauren gabas tufaniyar gabas, mai horo abu Allah ɗan mai horo abu Allah, gyara amalan sarakuna, ƙyauren gabas tufaniyar gabas, maso zama da kai ya ɗauki gaskiya, mai nasara masoyin talakawa, adali uban adalai, ka cika mahassada gabacin kan. Takaita haka?
To, kamar shi idan kuka shigo sanarwa hakimai cewa mai martaba sarki ya zauna, wane irin yare kuke amfani da shi na fada? Domin masu sauraro da kallon mu suna so su ma su ji irin wannan harshen da kuke amfani da shi. Mu ɗauka ka shigo bayan sarki ya zauna, kun shigo kuna so ku sanar ma hakimai cewa mai martaba sarki ya zauna domin su shiga fada don isar da zaman su na fada.
Alhamdulillahi, lokacin da muka zo za mu taho da hakimai, shine abin da muke gabatarwa da hakimai, mai martaba ya zauna. Za mu zo, idan kilishi ya shiga daga ciki, shi kwando yana daga bakin ƙofa. Zan tsaya daga bakin ƙofa ina gaya ma hakimai, shin ma dai jagoran sarakunan ya zauna.
To, kamar ya kenan?
Eh?
Kamar ya, misali, kamar an zauna, mu ɗauka a fada akwai matsayi matsayi, misali akwai waziri, akwai galadima, akwai wambai, yauwa.
Shine idan mun zo da wakilishi ya shiga ciki, gaban waziri zai tafi.
Gidan waziri na nan. Sannan daga gaban waziri, in ya zauna a gaban waziri, su na gaban galadima, zai iya tashi kuma hakimai gaba ɗaya su taso. Amma ni kuma ina daga bakin ƙofa, shin ma dai jagoran sarakunan ya zauna, kilishi na zuwa. Wazirin Gaya, amalan sarakunan ya zauna, kilishi na zuwa. Galadiman Gaya, amalan sarakunan ya zauna, kilishi na zuwa.
Masha.
Wamban Gaya, amalan madakin Gaya, amalan sarakunan ya zauna, kilishi na zuwa. Wamban Gaya, amalan sarakuna ya zauna, kilishi na zuwa. Makaman Gaya, hakimin
Idan na fahimce ka dai, kusan dukkanin waɗannan hakimai kowanne da akwai kirarin da ake yi masa.
Kowanne da akwai.
Domin a baya na ji kamar kana yi ma Galadima kirari Daudu rana da hazo.
Tomojin da
Yawwa, da sauransu.
Wurin giwa isha yabo.
Masha Allah. To, a taƙaice wannan yare naku hakika yare ne mai ban sha'awa kuma wadda yake nishaɗantar da mai kallo da kuma sauraron ku. Ita fada dama akwai wani tsari na biyayya da ladabi ko a'a, kawai ana tafi da ita ne iyawarka?
Ita daman doron fada ga baki ɗaya akan ladabi take da biyayya.
Masha Allah.
Ga baki ɗaya doron fada akan ladabi yake da biyayya. Ai ko a gidanka ne aka ce ba ɗan da ka haifa in baya maka biyayya, ba dole ne ya ga yanda yake so ba.
Gaskiya ne.
Biyayya ita ce za ta baka komi, sannan ka zama mai haƙuri. Shine za ka tsinci kanka duk matakin da baka san baka taɓa tsintuwa da.
To, wannan su irin wannan kirari da muke ji kuna yi, yanan za mu ji kamar kana ta yi da sauransu, kuna kirari kuna yabon mutum, ku ce masa kuma wane ya zauna. Hasali ma wani lokaci idan sarki ya zauna ana gaisuwa, mukan ji ku kukan ce himma dai, misali himma dai wambai, ko azama dai, makamantan haka irin wannan yare. Wato a maimakon ku ce a yi sauri ko a ɗaga kafa, shi yasa wannan kalmar kuke faɗar ta kenan kamar cikin ladabi kenan.
Yawwa, to ai dole ne, kaga matsayin su na shugabanni, to dole shi shugaba sai da biyayya zaka cimma nasara a tare da shi. Sannan kuma biyayya ta ita ce za ta kwato maka yancinka a tare da shi, ba wai bijirewa ko girman kai ko kuma a'a wai ka isa.
To, yanzu kamar wannan aikin da kuke yi a matsayinka na kwandon mai martaba sarki, kana ganin wannan a shirye kake a duk lokacin da gidajen jaridu suka gayyace ka za ka iya gabatarwa, ko kuwa a daman wata takarda kuke riƙewa ku rinka karanta su yi wannan kirarin da kuke yi na hakimai da sauransu?
Ko kusa ban taɓa riƙe takarda a hannuna ba. Haka kwando ma, mai girma kwandon sarkin Kano da nake ta ƙarƙashinsa, Allah ya ƙara masa lafiya. Domin ya riƙe ni amana, babu abin da zan ce masa sai dai godiya, Allah ya saka masa da alheri.
Masha Allah.
Lallai ban taɓa ganin takarda a hannunsa ba.
Dai wannan abun baiwa ce kenan.
Yawwa, baiwa ce. Yanda yake yi da ka, haka ni ma har Allah ya bani ilhamar da na riƙe da ka.
Wato da alama dai ka yi biyayya a ƙarƙashinsa, shi yasa kuma yanzu kana jin daɗin wannan biyayyar da kai masa.
Ɗari bisa ɗari.
Tunda da mun tabbatar da su kansu masu sauraro za su gane cewa ya ji daɗi, saboda a matsayinsa na wadda yake samanka, yanzu kai ma ka samu ci gaba a matsayinka na kwandon mai martaba sarkin Gaya.
Gaskiya ne.
Wadda idan aka ce an samu dama, mun san kai kanka a ƙarƙashinka akwai waɗanda suke mataimakanka wadda za su rinka taimaka maka.
Gaskiya ne, gaskiya.
To, insha Allahu za mu samu lokaci da za mu gayyace ka domin haɗa wasu gidajen talabishin domin a yi shira da kai, ka gaya wa duniya waye kai, kuma wani irin daɗi kake ji a wannan masarauta da kuma ƙalubale da kake fuskanta a wannan masarauta.
Gaskiya ne.
To, muna godiya, mun gode ƙwarai da gaske.